Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 24 a cikin littafin Dawwammamen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tiƙafan talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulen. A darasin da ya gabata mun tsaya ne a lokacin da muke bayyana sifar amana tare da annabawa, Allah ya ƙara yarda da su. Wato sifan dai mun tsaya lokacin da muke bayani akan matsayin da Annabi Nuhu alaihi salam ya buga misali a kai, ma'ana matsayi na amana da gaskiya, da cewa abin da nake yi amana ne da na ɗauko daga Allah subhanahu wa ta'ala, don haka babu abin da zai sa in bari. Lallai annabawa sifofin da suka sifantu da shi akwai sifan dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa na dogaro da Allah ɗaya ne daga cikin sifofinsu waɗanda sun kai ƙololuwa a ciki. Alƙur'ani yana bayyana mana haka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa watla alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum thumma wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qdu ilayya wa la tunzirun. Ma'ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka karanta musu labarin Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da yake ce ma mutanensa, in dai har ya ku mutane na, in dai har abin da nake yi na isar da saƙon Allah da tunasar da ku da nake yi yana damun ku, to ku sani ni fa da Allah subhanahu wa ta'ala na dogara. Za ku iya tara duk ƙarfinku da duk waɗanda za su iya taimaka muku, ku taru ku haɗa makirci, ku yi ƙoƙari, kada kuma ku yi a ɓoye, ku yi a fili, ku zo ku gama da ni, kar ma ku saurara mini. Annabi Nuhu alaihi salam a nan ya dogara da Ubangijinsa ne cikakken dogara. Yana cewa in dai har ku ɗin nan kuna guduna ne, kuna gudun da awon kiran da nake muku da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da nake muku, to kuna iya ku aikata abin da kuka ga dama, domin ni na amince da cewa Ubangiji shine na dogara da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan ku ɗin nan kuna da yawa, ni ɗaya ne, za ku iya haɗa duk abin da za ku yi, amma na tabbatar da cewa Allah ba zai tozartar da ni ba. Na makirci da abubuwa da yawa da kuka aikata za ku iya ku haɗa ku zo ku yaƙe ni, amma ni dai ba zan yi muku biyayya akan abubuwan da kuke so na in daina wannan isar da saƙo ba. Sai na isar da saƙon, saboda a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kawai nake jira taimako, ba na jira daga gare ku. A nan yana musu magana ne kuma yana ƙalubalantansu, ya saboda ya yi amanna da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne madogara na gaskiya. Ya san cewa lallai shi ne zai ba shi kariya ga barin mutane da dukkan sharrin da suke kullawa. Duk da cewa ba mu san mutane nawa ne suka hau jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ba, amma dai mun san cewa zuri'a ya bari a bayan shi masu yawa, a cikinsu har Annabi Ibrahim alaihi salam ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa, domin Alƙur'ani ya bayyana cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim, ma'ana Annabi Ibrahim yana cikin jama'a Annabi Nuhu alaihi salam. Irin wannan matsaya na dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ma za mu samu tare da Annabi Hudu alaihi salam lokacin da yake cewa in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in qala inni ushhidu Allah Washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ma'ana, mutanen Annabi Hud alaihi salam suka ce, mu fa muna ganin wasu daga cikin allolinmu ne suka cutar da kai, suka maka sammu ko kuma suka cire maka wani abubuwa kake abu ba daidai ba. Sai yake cewa ni kam ina shaida Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku shaida cewa duk wani abin da kuke haɗa Allah da shi ba ni ba shi, ba ruwana da shi. In ba Allah ba, to in dai kun kauce ma Allah kuna iya ku yi duk makircin da za ku yi, kada ku raga mini, kada ku saurara mini. Ni na dogara ga Allah ne wanda shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Babu wata halitta face Ubangiji shine ke riƙe da ragaman al'amarin wannan halitta ɗin. Lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nan a hanya madaidaiciya, to hanya madaidaiciya ita nake bi. A nan Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu Hud alaihi salam shi ma ya bayyana matsayin shi ne na dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Komin yawan ku ba za ku iya sa in bar abin da nake yi ba, na dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan matsayi ne ma Annabi Ibrahim Alƙur'ani ya bayyana mana matsayinsa, irin yadda yake da ta sallama wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sallamawa na gaba ɗaya. Allah yana cewa qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Ma'ana aya tana bayyana mana ce kira ne cewa ya kamata ya zama wajibi ku yi koyi mai kyau tare da Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanen da suka kasance tare da shi suka taimaka masa wurin isar da saƙo. Lokacin da suke gaya mutanensu, mu fa ba rubu ba ku, duk wani abin da kuke bauta ma ba Allah ba, mun riga mun kafirce mu wannan abin, ba mu ba shi. Ƙiyayya da adawa suna tsakaninmu da ku har abada, har sai kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan matsayi ne na nuna ma jama'a cewa idan gaba ɗaya duniya za su bi ɓata, za su bi lalacewa, to kai kar ka bi su, ka tsaya a inda kake, za ka samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai risko ka. Don haka Allah ya kira mu koyi da Annabi Ibrahim a cikin wannan sifan, in banda inda yake ce ma mahaifinsa zan nema maka gafara, bayan ya kira sa, wato baffansa kenan, abihi, inda ya kira shi yake ce imani, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Daga ƙarshe da ya ce zan nema maka gafara, astaghfirullah lak, da bana mallakan komai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da zan iya karɓowa in baka. To a wannan kam kada ku koyi da Annabi Ibrahim a ciki, inda ya ci gaba da addu'a yana rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Ya Ubangiji, da kai muka dogara kuma gurinka muke komawa a kowane lokaci, haka kuma makoman dama tana wurinka ne subhanaka wa ta'ala. Lallai Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi sun saba ma duk wani abu da yake da alaƙa da kafirci, sun nesanta shi kansu da shi. Duk wani abu da za a bauta ma ba Allah ba, to sun nesanta kansu da shi, da duk wani abu wanda zai kiya su zuwa ga munanan ɗabi'u sun yi nesa da shi. Don haka imani da Allah yana baiwa bawan Allah wani tsari na siƙa da imani. Don haka ƙiyayya ne tsakanin kafirci da mumin da imani. Tun lokacin Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa yau, kafirci na nan a matsayin shi na kafirci, ba zai taɓa samun nutsuwa a lokacin da yake akwai imani ba. Don haka kafirci a kowane lokaci kaman jemage ne wanda baya iya rayuwa sai a cikin duhu. Da an kawo hasken addini, to babu shakka zai bar gurin ya kuma yi nesa. Shi yasa annabawa ba sa zama a wuraren da yake akwai kafirci, akwai kuma wato fita daga karantarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nan ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tabbatar da matsayi na dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ƙara addu'a yake bayyana rabbana alaika tawakkalna, Wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wannan yana nuna irin siƙa da amincewan da ya yi da dogaro da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da za mu duba rayuwar annabawa baki ɗaya, za mu ga cewa gaba ɗayansu wannan sifa ta haɗe su. Babu wani annabi wanda bai fuskanci al'ummansa ya ƙalubalance su akan cewa ko dai su yi imani ko kuma shi ba shi ba su ba, amma baya cewa bari in yi in ɗan shiga cikin abubuwan da kuke yi saboda a samu daidaito ko kuma a hankali a hankali sa canza. A'a, sifa ɗaya ce. Mu dogaron mu gaba ɗaya ga Allah ne, taimako yana zuwa ga Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kowane lokaci matakensa shine hasbi Allah, ma'ana Ubangiji na ya ishe ni, a komai da Ubangiji yake dogara. Shi yasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi, yake gaya mana gwarzanta da bajinta irin ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wallahi a ranar yaƙin Badar na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa yana komawa ne ya fake da shi, saboda ya fi kowa kusa da abokan gaba a wurin yaƙi. Da haka ya fi kowa bayar da bajanta da sadaukantaka a wannan rana sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo babban abin mamaki, babban abin koyi wurin dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, a ranan gidansa kafirai sun kewaye gidan ta kowane hanya, madaninyan suna so su gama da shi, su raba shi da duniya. Amma haka cikin aminci da nutsuwa ya fito yana karanta ayar Allah, yana waja'alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan, yana watsa musu ƙura da hannunsa sallallahu alaihi wasallam cikin nutsuwa. Haka ya wuce ya kama hanya cikin nutsuwa da cikakken samun yaƙini daga Allah subhanahu wa ta'ala har ya isa zuwa Garu Thawr, wannan babban kogo da yake saman dutse. A nan dutsen fa ba ƙaramin dutse ba ne, dutse ne mai tsawo, dutse ne da har matasa masu ƙananan shekaru suke shan wahala wurin hawan shi. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda cikakken siƙa ya hau yana ɗan shekaru 53. Kai ka ce ya hau wannan dutsen ne domin ya karrama wannan kogo wanda ya zauna a ciki. A ciki suka zauna har na 'yan kwanaki. Sannan kafiran Makka haka suka zo kusa da wannan kogo, wato Ghar Thawr, tsakaninsu bai wuce mita 1 ko kuma ƙasa da mita 1 ba. A lokacin Sayyidina Abubakar ya damu, fuskarsa ta yi ja, saboda shi ɗin yana ganin ai shi amanan Annabi yana hannunsa ne yanzu, idan ya bari aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani abu na cutarwa, kamar ya ci amana ne, kamar bai isar da amanan zuwa inda ta kamata ba. Da haka yana ganin wajibi ne ya isar da wannan amana zuwa garin Madina inda ya ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ya isa wannan gurin. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a jikinsa, saboda ya san Ubangiji yana tare da su. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar ya ji tsoro ƙwarai, ya ce mishi inna Allaha ma'ana, ai Ubangiji yana nan tare da mu. A ƙara bayyana tsoronsa yake ce, ya kake tunani da mutane biyun da Allah subhanahu wa ta'ala shine na ukunsu? Haka ma a cikin gazwatu Hunain, lokacin da sojojin musulmai suka yi, wato kafirai suka yi musu ƙawa, ya zama na kaman an gama tunanin cewa kawai dai ana jiran lokaci, amma musulmai za su karye a cikin wannan yaƙin, za su kasa samun nasara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keto da dokinsa yana ce a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ma'ana ni ne annabi babu ƙarya a cikin wannan al'amarin, ni ne ɗan Abdul Muttalib, cikin shaja'a da gwarzantaka da sadautantaka. Wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da nuna bajinta shi ya sa musulmai suka sake haɗa ƙarfinsu kuma suka ci nasara cikin lokaci kaɗan. Wannan rashin nasara ta sauya ta zamo nasara mai girma saboda irin wannan gwarzanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance a ƙarƙashin wata bishiya bayan an dawo daga yaƙin gazwat zatin Raqa. Wani daga cikin kafirai da ake ce da shi Gauras bin al-Haris Ya ga Annabi yana kwance, sai ya zo ya ɗauki takobin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rataye akan wannan bishiyan, ya ɗauko takobin ya kusanto shi da wuyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa cikin izgilanci, yake ce ma Annabi, to yanzu wa zai hana in yi ma abin da na ga dama da kai, wa zai kare ka? Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin kwanciyar hankali ya ce Allah. Wannan kalman da ya faɗi ta girgiza wannan kafiri kam, sai wannan takobin ya faɗi a hannunsa, ya rasa yadda zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobin ya ce, ni kuma yanzu wane ne zai kare ka gabari na? Kafirin na ya shiga cikin ɗimuwa, ya shiga cikin kyarma da damuwa. Musulmai da suka ji sauti suka taso da gaggawa, suka zo suka ga abin da ya faru. A lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a haka, ga gauras nan a cikin wani yanayi, Annabi riƙe da takobi, suka ƙara imaninsu da cewa lallai Annabi yana cike da kariya na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka Annabi bai ma gauras nan komai ba, haka ya sake shi ya ce ka tafi shi kenan, babu komai, bai mishi wani hukuba ba. Da haka ne ɗaya daga cikin malamai na ƙasashen Turai, George Bernard Shaw, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wasu ɓangarori ko kuma sassa a rayuwarsa, idan muka kalla kawai za mu sha mamaki, ba za mu iya fahimta ba kawai, sai dai mu karɓa. Yake ce ba zai taɓa yiwuwa ka iya fahimta Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata ba, ya ce musamman irin yadda yake da siƙa da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan sirri ne wanda babu yadda za a yi hankalin ɗan adam ya iya hararo wannan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da siƙa, ya amince da Ubangijinsa cewa ba zai ba da shi ba. Da haka siƙa da Annabi, siƙa da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi abu ne wanda ya fi ƙarfin a auna, abu ne wanda ya fi ƙarfin a tsayar da shi. A kowane lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane zuwa ga samun siƙa, yana kiransu zuwa ga tabbatar da tsaro da samun siƙa tsakaninsu da mutane, da samar da kyakkyawan aminci da amana tsakaninsa da mutane baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Suratun Nisa, yana ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yana bayar ku da ku umarnin ku isar da amana zuwa ga waɗanda suka cancanta, waɗanda suka amince muku. Duk wanda ya amince muku akan wani abu, to ku biya, ku isar da wannan amanan kamar yadda aka amince muku da shi. Don haka idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi wannan hukuncin cikin adalci. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana muku ni'ima da abin, yana tabbatar muku da abin da yake muku ni'ima, yake muku wa'azi da shi. Lallai Allah mai yawan ji ne kuma mai yawan ganin abubuwan da suke gudana. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana bayyana mana dalilin saukar wannan aya, yana cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa musulmai daman Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi makullan wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba, a hannun Uthman ibn Talha, ya buɗe Ka'aban da kansa, sannan ya dawo da makullin zuwa wurin Uthman ibn Talha, saboda yana ganin cewa yana da sifofi da zai riƙe wannan amana na masallaci na wato ɗakin Allah Ka'aba. Don haka ne wannan aya ta sauka take bayyana a miƙa wannan makulli a hannun Uthman ibn Talha a karo na biyu. Lallai hukunci ne nan hukunci na gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da amana ta tozarta, to kuwa babu abin da zai saura, domin alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Lokacin da wani balaraben ƙauye ya tambaye shi yaushe ne tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan har an tozartar da amana, an ci amana, to ku taurari zuwan tashin alkiyama. Sai suka tambaye shi yaya za a tozartar da amana? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka miƙa al'amurra, aka jagoranci ga waɗanda ba su cancanta ba, to ku jira tashin alkiyama. Lallai amana abu ne mai matuƙar muhimmanci da girma. Amana da isar da shi zuwa ga masu shi, zuwa ga waɗanda suka amince, Abu ne da yake taimakawa wurin samar da kyakkyawan tsari na zamantakewa tsakanin mutane. Idan an samu rashin tsarin, to komai zai lalace. Za mu iya cewa cin amana shine babban dalilin da ke kai al'umma zuwa ga gurɓatawa. Kuma cin amanan nan, ko da mutum ɗaya ne a cikin al'umma ya ce cin amana, ba a faɗakar ko kuma ba a yi riƙo da hannunsa an hana shi ba, to sannan a hankali wannan ɗan abu kaɗan ɗin zai yi tasiri, ya zama na cutansa ya game al'umma baki ɗaya. Allah shi kiyaye. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana cewa dukkan kuɗin nan mutane ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba ku kiwo, ma'ana ya ba ku amana na wasu abubuwa, don haka zai tambaye ku akan abubuwan da aka ba ku amana, aka ba ku kiwo da kula da su. Annabi yake cewa shugaba mai kiwo ne, ma'ana wanda aka ba shi amana ne akan talakawansa, don haka za a tambaye shi akan wannan amana da aka ba shi. Haka ma mutum a cikin gidansa mai kiwo ne, shi za a tambaya akan wannan kiwo na amana da aka ba shi. Mace ma a gidan mijinta ita za a tambaya akan, wato mijinta amana ne akan ta, za kuma a tambaya ita akan amanan da aka bata na kiyaye gida. Haka kuma mai hidima a wurin wato ubangidansa, shi ma akan dukiyan ubangidansa, shi ma amini ne, an ba shi amana, don haka za a tambaye shi akan wannan amana da aka ba shi. Dukan ku masu kiwo ne waɗanda aka ba su amana, kuma dukan ku za a tambaye ku kowa akan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Don haka amana abu ne mai matuƙar girma. Idan muka lura da wannan addinin, za mu ga cewa amana ne da ya zo mana daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zo hannun Jibrilu, amana ne a hannun shi har tun daga farko, amana ne har lokacin da ya isar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka amana ne da ya isar ma al'ummansa. Don haka wata ma al'umma tana ɗauke da wannan amanar domin ta isar ma da masu zuwa na wani lokaci daga lokaci zuwa lokaci, wanda zai taimaka har ya isar da saƙon zuwa ga tashin alƙiyama. Da haka wannan hadisi ne da yake nuni zuwa ga girma da darajan wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura a kan bayi domin isar da shi. Wato isar da amana sifa ce wacce take mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Ya isa mu sani cewa idan mutum ya zamo amintacce, to babu shakka yana ɗaya daga cikin sifofi ko kuma sharuɗɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samar ma masu shi da cikakken lamunin shiga aljanna. Mun kawo hadisi a da lokacin da muke bayani akan sifar gaskiya, mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi mumini shine na gaskiya, shine mutumin da al'umma suka samu cikakken aminci a dukiyansu da jininsu a tare da shi. Kuma a hadisin yana wani hadisin yana cewa ku lamunce mini abubuwa guda shida, ni kuma zan lamunce muku shiga aljanna. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya ce idan za ku yi magana to ku faɗi gaskiya, saboda maganan gaskiya shine ke nuna daidaito, kuma shi ke nuna cewa ɗan adam yana tsaye akan hanya gyam. Hakanan idan kun yi alkawari ku cika, domin saɓa alkawari alama ce ta munafunci. Haka idan kuma an amince muku to ku isar da amana, saboda isar da amana sifa ce wacce take baya yiwuwa a rasa ta tare da mumini, domin mumini baya zamowa maƙaryaci a kowane lokaci har ya tashin alƙiyama. Sannan ku kiyaye farjinku, ma'ana kada ku yi al'amura na alfasha, kuma wannan babban alama ne da ke nuna wato kamewa. Za mu yi magana a lokacin da za mu yi magana a kan kamewa nan gaba idan Allah ya kai mu. Saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye hannunku, ma'ana kada ku cutar da kowa saboda wannan. Waɗannan su ne sharuɗɗa wa idan mutum yana so ya zamo amini, dole ne ya zamana ya sifantu da waɗannan sifofi guda shida. Domin idan dai zai rayu a amini ya sifantu da waɗannan sifofi, to babu shakka yana da cikakken lamuni na shiga aljanna daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwan da muke gani a wannan zamani namu waɗanda suka shafi harkokin razani, shigar da razani da rashin tsaro ga cikin zukatan al'umma, abubuwa ne da suke sun saba da amana, kuma abubuwa ne da suke sun saba da sifan imani. Domin kowane lokaci shi mumini a duk inda yake to yana bayar da cikakken amana da tsaro ne ga waɗanda yake raye da su. Shi ya sa ma ya zama na a kowane lokaci taken shi na farko shine yin sallama. Don haka ya kamata mu mai da hankali mu san cewa amana abu ne mai girma Shine yake kaiwa zuwa ga samun daidaito cikakke, shi yake sawa mutum ya zama na ya riƙi amanar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi kamar yadda ya kamata, ta yadda hakan zai zamo ya yi tasiri a rayuwar mu ta yau da kullum. Da haka za mu iya cewa a yanzu kam akwai alamu da yawa da suke nuna cewa al'umma za ta isa zuwa ga gaci, tsaro zai tabbata, kwanciyar hankali zai dawo, duk kuwa da cewa a halin da ake ciki ana cikin halaye a wasu wurare da yawa waɗanda ba su da daɗi. To amma dai abin da muka yi imani da shi, idan al'umma ta rungumi wannan karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka nisanci duk wani abu da yake da alaƙa da cin hanci da rashawa, muka nisanci duk wani abu da yake da alaƙa da cin amana a tsakaninmu, to babu shakka wannan sifa ta girma da daraja da sifan kwanciyar hankali za su dawo su zauna a cikinmu, kuma za mu zamana kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana, wato al'umma wacce take jagoranci, al'umma wacce take fiyayya a cikin al'ummomi. Kuma hakan ba abu ne wanda ya gagari Ubangiji ba idan mun kyautata niyya, mun tsaya tsayin daka wurin isar da wannan saƙo. Kowa a karan kanshi ya gyaru. Ba ka buƙatan ka ce sai wane ya gyaru ko sai wasu jama'a sun gyaru za ka gyaru. Kowa ya gyara, saboda dai Allah Subhanahu wa ta'ala shine mai gyarawa, kuma in mun gyara zai kawo mana cikakken sauyi wanda yake sauyi ne mai ma'ana. Babu shakka muna buƙatan mu sake bita, mu jagoranci al'amuran da suka kamata a tare da mu. Bayan sifan amana da sifan gaskiya na annabawa, to akwai kuma wasu sifofin waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci wanda da ikon Allah za mu shiga cikinsu mu yi bayani, musamman ma sifan nan na isar da saƙo a gurin annabawa. Mun faɗi cewa a baya cewa annabawa suna amfani da wannan dama wurin isar da saƙo, wato na dukkan abin da ya shafi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a haɗe, ba tare da sun yi hakan wani ɓangare ya kauce ma wani ɓangare, ko kuma ba tare da an yi nuna rashin lura da duk abubuwan da ya shafi ɗan adam ba. Ɗan adam kamar yadda muka sani ba wai hankali ne kawai ba, ba wai zuciya ce kawai ba, ba wai kuma abin da ya shafi hadas ne tattare da ɗan adam ba, wato intuition. A'a, ɗan adam gaba ɗayan waɗannan abubuwan ne. To ya kamata a ce lokacin da za a isar masa da saƙo, to an yi amfani da dukkan waɗannan ɓangarori na ɗan adam, an yi musu magana, an wadatar da su, an gamsar da su. Ba wai kawai a gamsar da hankali zuciya a'a, ko kuma a gamsar da zuciya hankali a'a ba, a'a duka a gamsar da su. Kuma wannan abun ne shine aka rasa. Waɗanda suka ce su za su yi amfani da hankali kawai, sai muka ga addinin nasu ya zamo ƙandas, babu wani abu wanda yake kaiwa zuwa ga samun ruhi da ɗaukaka na ma'ana a tare da su. Waɗanda kuma suka ce a'a su za su yi amfani da ruhin ne kawai, zuciya, sun kauce ma hankali, sai muka ga addinin nasu yana tafiya a matsayin shakalin bankaura, babu tunani, babu wani natija mai kyau. To a'a, to shi addini shine ya haɗa duka ɓangarorin. Insha Allahu abin da za mu gani kenan a darasinmu na gaba idan Allah ya kai mu, wato darasi na 25 da za mu shiga a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.